Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. A safiyar yau Laraba ne muka samu labarin rasuwar jarumar Kannywood Hajiya Binta Ola, wacce ta rasu a gidanta da ke a sabuwar unguwa Ƙofar Ƙaura, jihar Katsina. Kafin rasuwar jarumar ta kasance tana fitowa a matsayin uwa a cikin fina-finan Hausa. Kafar yaɗa labarai ta Dokin Ƙarfe wanda ke a kafar sadarwa ta Facebook su ne suka wallafa labarin rasuwar tata a shafin su na Facebook. An bayyana cewa da kanta ta kira al'umma masoya Annabi tana sanar da su cewa gobe take gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tsakar daren ne Allah ya amshi rayuwarta. Duk wanda ya zo da safe da nufin karatun maulidi sai dai ya iske gawarta. Amma duk da haka hidimar da ta yi wa ma'aiki ba a rufe ta ba sai da aka yi bikin maulidin sannan aka raba abubuwan da ta kulla da hannunta na kyauta. An yi jana'izarta da ƙarfe 10 na safiyar yau Laraba a gidanta da ke sabuwar unguwa Ƙofar Ƙaura, Katsina. Allah ya gafarta mata, amin. Ga wasu daga cikin hotunan jana'izar ta da aka yi nan kamar haka.